Siyasar da bai iya taimakon ka ga ilimi. Ka daina biyan ɗan siyasar da bai iya samun maka da aikin yi. Idan ka aza wa'annan mutanen guda biyu, tsohin gwamnonin ga guda biyu da a yankin can wajen wancan da Mahara, ka gane?
Na'am.
Gaba ɗaya ɗinsu babu matasan jihar Zamfara gabansu, saboda ba su da gurin da ya kai su kashe matasa. Tunda suka yi gwamnatocinsu, ba wani abu da suka yi taimako akan ilimi ko samar da aiki. Ka tambaye su, ka tambaye magoya bayan su, ba su taɓa samar da aikin yi ba ga matasa.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin shirin. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shine ke taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Sunana Ishaq Muhammad Tukur. A yau a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci muna karɓar bakuncin a Honorable Murtala Muhammad Walin Ɗan Kado, kuma shine shugaban ƙungiyar a Jaji Ambassadors Forum na jihar Zamfara baki ɗaya. Tare da shi akwai kuma Comrade Bashir Abdullahi Jika, babban DG na harkar media na gidan Honorable Aminu Sanin Jaji. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a cikin wannan shirin domin gani yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma.
Kamar da na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci cewa a yau muna karɓar bakuncin Honorable Bashir Abdullahi Jika, DG a gidan Honorable Aminu Sanin Jaji, da kuma Honorable Murtala Muhammad Walin Ɗanka. Barka ku da zuwa cikin wannan shiri. Mamala. Bari in fara da a hannun na dama. Bashir Abdullahi Jika, a kwanakin baya shi kan shi an ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Birnin Magaji da kuma a Ƙauran Namoda, wato shi kan shi Honorable Aminu Sanin Jaji, ya yi rabon kaya, wato ba da kamar kaya da ba da tallafi na kayan sana'a da kuma kuɗi da abinci ga musamman al'ummar wannan yankin. A shin me ya jawo hankalin Honorable na yin wannan?
So, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Bari in dan maka wani gyara.
Na'am.
Ba dan majalisa ba ne mai wakiltar Kaura da Birnin Magaji kawai.
Na'am.
Kujerar da yaka wakilta tana wakiltar jihar Zamfara baki ɗaya. Shi a gyaran da zan maka.
To.
To, alhamdulillah, kamar yadda al'ummar jihar Zamfara suka sha gani kuma suka sani, shi mai girma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar mazaɓar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, wato jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Muhammad Sani Jaji, garkuwar Birnin Magaji. Mutum ne wanda ayyukan suke a hili dangane da tallafi na jarin kasuwanci wanda ya baiwa matasa da mata iyayenmu, da kuma akwai magidanta. Kowace mace an zaƙulo mata daga mazaɓa 21 daga Ƙaura da Birnin Magaji, aka ba su telolin ɗinki da injinan markaɗe da injinin saƙa. Idan aka baki injinin saƙa, za a baki 10,000 domin ki sai zare. Idan aka baki injin na markaɗe, to za ki dogara da kanki, ke baki buƙatar jari misali na kuɗi. Idan aka baki injinin taliya, za a baki 15 kg na fulawa domin ki samu ki tsaye da kanki. Su kuma sai kuma aka hikar da wani tsari, su matasa ka san su ne ginshiƙin kowace al'umma.
Haka.
To sai aka ranar da aka fara zanga-zanga a Najeriya, aka fara ƙaddamar da shirin da mutum 200. Wani matashi daga wannan mazaɓar an zaƙulo shi, aka ba shi ₦50,000 a matsayin ƙaddamar da shirin. To kuma yanzu haka za a zaƙulo matasa 200 wayanda za a ba su POS da kuma ₦50,000 domin su dogara da kansu. Ka san shi tsari na mutum mai ilimi ɗan siyasa yana balance, ko ina yana yi daidai. Akwai tsarin da aka shi mai girma jagoran wanda yake samar ma da mutane ayyukan yi A matakin gwamnatin tarayya, wanda duk al'ummar jihar Zamfara, daga kowace jam'iyya kake, daga kowane gidan siyasa kake, ka san wannan abu yana faruwa. Domin ina ga duk jihar Zamfara babu ɗan siyasa wanda ya kai His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji samu da mutane ayyukan a jihar Zamfara. Tun daga matakin shugabanci na ƙaramar hukuma har ya zama ɗan majalisar tarayya, har ya ma kai 2019 da ba kujera ana samun mutane. To kaga ba kowa ya karatu ba, ko ba haka ba? Kuma yanayin da ƙasar take, ai ba matasa kowa ya je karatu ba. To wa'annan da ya karatu sai a ba su madogara ta gurabun aiki gwamnatin tarayya. Su kuma wa'annan matasa da ba su yi karatu ba ko ba su wuce matakin digiri ko na ba, to sai aka zakulo su domin a ba su jarin kasuwanci su tsayu da kansu. Tun da yau inda ka ba matashi POS, ka ba shi 50,000, ai ka ba shi jari ya tsayu da kanshi. Su kuma iyaye mata sai aka kawo musu wanga tsarin. Su kuma magidanta, iyayenmu mata da dattijai da sauransu, sai kuma aka kawo musu tsarin ba su tallafin abinci, inda ya raba buhun shinkafa 3,000 da wani abu zuwa ga al'ummar mazaɓar Ƙauren Namoda da Birnin Magaji. Su kaga akwai takin zamani wanda kuma za mu baya insha Allah cikin ma wanga satin za a ba da shi, ko ba haka ba? To shine bambancin shi da sauran wasu 'yan siyasa. Kasa akwai 'yan siyasar da su ni suka ɗauka farfaganda da bugi na ciya za su yi kaza, ba su ma ba ma matasa gabansu, domin duk ɗan siyasa da bai iya samun matashi aiki, bai iya bashi tallafin jarin kasuwanci, to ai bai so ne. To siyasar akwai bambanci, ba guda ba ce da sauran wani can jagora ko wani wanda ya cika farfaganda da sauransu, wanda sai dai a waɗi ba ƙarya ce ake yi ba, abin ake yi ba. Amma dai inda ake son matasa su ginu, to nan gidan siyasa ne.
Bari in koma wurin Honorable Murtala. A kwanakin nan shi ma an ga wani ibtila'i da ya faru ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, wanda shi kan shi Honorable Aminu Sani Jaji an ji ya aika da saƙonni zuwa ga waɗannan al'ummar. Yaya abun yake?
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulallah wa ala alihi haka kadiri wa miqdaril azim wa ba'd. A mai girma MD, kamar yadda ka sani cewa shi jagoran mu His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, dukkanin wani abu wanda ya shahi al'umma na taya su murna ne ko kuma na jajanta musu, yana ciki kuma yana saka hannu ne dumu-dumu. A kwanakin baya mutanen ƙaramar hukumar mulkin Gumi ibtila'i na ambaliyar ruwa ya faɗa musu, kuma alhamdulillah ya jajanta musu, kuma a bisa abin da ya saba ya aika musu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 10 da kuma buhun shinkafa buhu 200 domin a ba wa'annan mutane wa'anda wannan ibtila'in ya kwaɗa ma. Haka zalika ba wannan yankin kawai ba, ya aika ma mutanen yankin Maguru su ma da wannan tallafi, da yake akwai waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa su ma ya shafa. Da wannan nake so in ɗan yi kira ga shi jagoran jam'iyyar APC na Talatan Mafara, shi Abdulaziz Yari, cewa ya yi koyi da shi mai girma Right Honorable Aminu Sani Jaji.
Amma kamar Honorable, ban talon fashin ka ba, Abdulaziz shi jagora kamar shine wanda mutumi na kusan farko farko da ya fara ba da tallafi zuwa ga waɗannan hukumomi
yankin. Ai ka san shi Abdulaziz yankin shi ne can Gumi, Gumi Local Government yana cikin yankin da ya wakilta matsayin shi na dan majalisa dattawa, sanata kenan. Gumi tana cikin local government ɗitai wa'inda ya wakilta. To abin da nake so ka gane shine su wa'incan mutanen shi ne, amma akwai mutane ɗaiɗaiku, musamman yanzu shi kaga Jaji, ai Gumi ba yankin da yake wakilta ba ne, domin shi ɗan majalisar tarayya ne, Ƙaura da Birnin Magaji yake wakilta. To amma da wannan ibtila'i ya kwaɗa musu, ya ji raɗaɗin abun, kuma musu da gudunmawa na kayan abinci da kuma kuɗi. To can ma mazaɓa tashi shi Abdulaziz yankinmu akwai ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, ibtila'i na ambaliyar ruwa ya faɗa musu.
Amma ba mu ga wani ƙoƙari da ya yi ba na tallafa musu, duk da cewa kuma shi ne wanda yake wakiltar su a can zauren majalisar dattawa. Matsayin shi na sanata ya kamata a ce bai bambanta ba tsakanin kowa da kowa waɗanda yaka jagoranci. Duk wanda wani abu ya faru da shi a wannan yanki, kowace local government, ya kamata a ce ya iyakacin ƙoƙari ne ganin cewa ya taimaka musu. Amma kaga Bukkuyum an yi ambaliyar ruwa, ba abin da ya kai musu. An zo Maradun, akwai wani yanki, ƙaramar hukuma ta Bakura, an yi ambaliyar ruwa. Har yau da nake maka magana, akwai gonaki waɗanda muke da su na yankin wurin Ɓaran Mai Masallaci, Fage, Gwargwaɓe, wuraren Damri da sauransu. Ruwa sun tafi da amfanin gonar, amma ba mu ga wani yunƙuri da ya yi ba na ganin cewa ya tallafa ma bayan Allah nan waɗanda suke wannan yanki, duk da cewa shi ne yake wakiltar mu. Mu ba mu saba ganin haka ba. Ga wanda ba ɗan yankin mu ba, shi mai girma Honorable Aminu Sani Jaji, abu ya faru da mu kuma ya zo ya kawo gudunmuwa. To sai nika tunanin cewa shin shi wanda yake wakiltar mu me ya kai, kuma me mun kamashi da bai zuwa ya ba mu tallafi? Ni abin da na fahimta shine shi Abdulaziz kamar yana da ra'ayi na wasu local government. Har yau idan ka lura, tun da ya je zauren majalisa, akwai wasu ƙananan hukumomi da ya kai wasu 'yan ayyuka, amma har yau ƙaramar hukuma ta Bakura babu wani abu, babu kan wani guda wanda Abdulaziz ya kafa.
Honorable, wannan ba za ka ji masu kallo da saurare za su ce kila ra'ayinka ne, kila akwai inda yau inda kai baka da masaniya
akan ba ra'ayina. Ai ƙaramar hukumar mulkin Bakura, ni dan Bakura ne.
Tana yiwa a ce to ka san ko ina da kuma ayyuka ne.
Duk abun da shi in an ka ce maka aiki, kamar yanzu a ce maka gwamna yana aiki a jiha ta, abun nan ba zai boyu ba. Sanata yana aiki a jiha ta. Yanzu shi mai girma jagoran mu ai aiki ya kai a mazaɓa ta yi cin yanki ne, Kaura da Birnin Magaji. Abun bayyane yake a hili, duniya ta sani. To shi idan ya yi, duniya za ta sani. Bai yi ba, ko kai ka gani?
A to ai tun da ba yankin nake ba, ba ni cewa yayi ko
To ka gani to amma kaga kayan da shi mai girma jagoran mu ya raba ga al'umma, Teloli da kayan abinci da kuɗaɗe da injinona na niƙa waɗanda ya raba.
Eh, wannan na gani.
To shi ina nashi waɗanda yi? Musamman ni a ƙaramar hukumar mulki na, a nan nake da jayayya da shi Bakura. Akwai abubuwa da ka faruwa da dama, babu jaji, babu mi, babu wani yunkuri da ya muna na ganin cewa ya taimaka mana. To ina kira gare shi cewa ya ji tsoron Allah. Matsayin shi da yake kallon cewa shi malami ne, to ya kamata mutanen da yake jagoranta ya ma kowa adalci. Shi jagoranci idan kana shiga da ka bambanta, ka nuna ka son wannan da wannan, kowane yana da haƙƙi a kanka. To amma mu wannan abun da yake yi gaskiya ba za mu ji daɗin shi ba. Kuma da wannan nake so in shaida ma duniya cewa ni Honorable Murtala Muhammad Walin Ɗan Kado zan tsaya takara ta sanata a yankina domin mi in yaƙi zaluncin da aka yi muna, domin mu yanzu a wannan yankin ba mu san wani romon mulkin demokaradiyya ba, musamman na shi jagorancin da ya kai muna. Saboda haka ni zan tsaya takara domin ni ina da tabbacin cewa, ina da yaƙini cewa da ikon Allah da izinin Allah zan kada shi kuma zan yi ma al'umma adalci daidai gwargwado.
To madalla, Honorable, sai mu ce muna maka fatan alkhairi. Bari in dawo wurin Comrade Bashir Jika. Waɗannan abubuwa da ake ganin Honorable Aminu Sanin Jaji na yi, akan ce ya rasa nasaba da dan yana neman wata kujera ce ta gwamna ko ta wani abu. Me za ka ce a game da abubuwan da mutane ke cewa, wadda inda kila a ce baya neman wannan kujera waɗannan abubuwan ma ba zai yi su ba?
To, ka san baka hana mutane su yi kalamansu na siyasa, ko ba haka ba? Amma ai sunna ce ta shi jagoranmu wanda ya gada ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na farar hula na farko, kuma dattijo mutumin kirki, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara. Babu magana dan ana neman takara. Yanzu idan ka aza wasu wayanda suka zama gwamnoni ga sikelin shi da yake, ba su yi abubuwan da yake yi ba lokacin da suna da wasu damomi da suke sama. Ai akwai wanda ya zama gwamna kuma tsohon dan majalisar tarayya ne.
Akwai kuma shi gudan, shi ma ya zama gwamna daga tsohon ɗan majalisar tarayya. So amma kai in tambaye ka, sadda ya yi ɗan majalisar tarayya na Anka Mahora, yana abun da shi mai girma jagoran mai kai?
Wannan tambayar da ka tambaye ni tana da nauyi, ni ban iya in gane, tunda kaga ba bi zan yi ba gaba
To bai shi wanga na Marado, shi ba tsohon gwamna, ai ɗan majalisar tarayya ne tenuwa nawa. Sadda yana ɗan majalisar tarayya yayi abun da yake ɗaukar jihar Zamfara gaba ɗaya? Bai yi ba. Su wannan ra'ayoya ne na al'ummar jihar Zamfara wani ɓangare wancan, ba wai mutanen kirki ba, ka fahimta? Saboda ai ya kamata jihar Zamfara, musamman matasa, ni ko da yaushe yana kira ga matasa, matsayina na matashi, ya kamata su tsaya su nasu, su san 'yan siyasar da ya kamata su bi. Ba ka biyar ɗan siyasar da bai iya taimakon ka ga ilimi, ka daina biyar ɗan siyasar da bai iya samun maka da aiki. Idan ka aza wa'annan mutanen guda biyu, tsohin gwamnonin ga guda biyu da a yankin can wajen wancan da Mahora, ka gane?
Na'am.
Gaba ɗaya ɗinsu babu matasan jihar Zamfara gabansu, saboda ba su da gurin da ya kai su kashe matasa. Tunda suka yi gwamnatocinsu, ba wani abu da suka yi taimako akan ilimi ko samar da aiki. Ka tambaye su, ka tambaye magoya bayan su, ba su taɓa samar da aikin yi ba ga matasa.
Bari mu je wurin Honorable. Honorable, menene sakonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan shi kan shi Honorable Aminu Sani Jaji?
To, na farko sakona zuwa ga su magoya bayan jam'iyyar mu ta APC ta jihar Zamfara shine mu ci gaba da addu'a kuma mu ba da haɗin kai ga mai girma shi jagora na APC na jihar Zamfara, Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, matsayin shi na halattacce kuma insha Allahu zababben gwamna a jihar Zamfara 2027 da ikon Allah. Mu ci gaba da biyayya gare shi kuma mu ba shi haɗin kai da gudunmawa, duk wata gudunmawa ko mi kankanta ta wadda mutum ya iya badawa domin ganin cewa ya samu nasara a wannan fagen siyasa da ake. To, muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, kowa, duk wanda yake da wata dama ya zo ya taimaka muna domin mu samu a ceci wannan jiha kuma a tallafa ma al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda har gani tsarurrukan da mai gidanmu ya kai. Idan Allah ya sa ya samu gwamna, to da ikon Allah duk wani ɗan jihar Zamfara zai dara, zai ji daɗi da ikon Allah. Da izinin Allah muna da tabbaci, muna da yaƙini ga Ubangiji, saboda muna da kyakkyawan niyya cewa insha Allah Allah zai ba mu wannan jagoranci da muke nema, zai ba Jaji gwamna a jihar Zamfara.
To, akwai saura ne?
Sakona kuma ga su magoya bayan mu na ɗariƙar Jajiya Amana, duk da cewa mutane ne waɗanda suke da biyayya gare mu da kuma duk sauran al'umma, cewa su ci gaba da wannan biyayya wadda suka saba, kuma su ci gaba da bada haɗin kai a wannan tahiya da muke, su ci gaba. Muna ganin ƙoƙari wanda suke yi a wannan jiha tamu, kuma su ci gaba da yi. Insha Allah a yi haƙuri ɗan lokaci kaɗan, da ikon Allah abun da ake so a cimma, da ikon Allah lokaci ya yi wanda za a cimma wannan abu.
To, masha Allah. Jika, a cikin 'yan minti sakan 5, menene saƙonka?
Gawa?
Ga al'ummar jihar Zamfara, magoya bayan jam'iyyar APC da kuma magoya bayan Honorable Aminu Sani Jaji, tunda jam'iyyar ma akwai bangarori da dama ko?
To, To, abinda nake so in yi kira shine ga magoya bayan jam'iyyar APC, a cire son kai da son zuciya, a cire ƙyashi da hasada, a bari cancanta ta yi aikinta. Jam'iyyar APC kowa ya sani ita ce da rinjaye a jihar Zamfara. To, idan aka cire wa'yan ga abu aka kalli cancanta, to wallahi za a yi nasara. Kuma zan yi kira ga matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara su aji duk abin da suka yi, su zo su kalli ɗan takara nagartacce wanda adda kishin matasa wajen samun masu aiki da ba su ilimi da kuma ba su jarin kasuwanci. Shine kira na zuwa ga matasan jihar.
To, muna godiya. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, kuma ya kun dai ga idan wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da baƙinmu na wannan makon, Honorable Murtala Muhammad Walin Ɗan Kado, shugaban ƙungiyar Jajiya Ambassadors Forum da ke nan jihar Zamfara, da kuma shi kan shi Comrade Bashir Abdullahi Jika, wato DG na tafiyar Honorable Aminu Sanin Jaji. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook da YouTube. A Facebook Ɗan Kullum TV, a YouTube Ɗan Kullum TV, a IG kuma muna na @DanKullumTV. Ko yaushe ƙofar mu a buɗe take. A madadin waɗanda suka taimaka mini wannan shirin ya zo muku yadda yake, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Muhammad, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.